Kai duk satin duniya ka shiga. Me yasa?
Tike.
Dan ban daidai tiket ɗin na ɗauka da.
Tike.
Kai bai ke ba naira.
Sa ka bari sai ka shiga cikin waje suna hana.
Ka shiga.
Wasan nan mutane na ra'ayinta. Tunda duk abin da na ga mutane na ra'ayi, ni shi nika yi. In ga mutane ba su ra'ayi, ban yi. Don Maman Sakifa gaba gare ka, gaba ga Farin Wata, yau gaba ga Ali, irin damben da an kai da sahi sai da kowa ya gaji ya hita ta, kowa ya ga sha damben yau.
Wato kamar shi Dan Aliyu, ai akwai lokacin da ka kira shi a wasa bai zo ba. Anya wannan Lahadin zai iya zama?
Da Ali, ai duk komai tahowa dar mota ne. Don ni wallahi da tahowa ta yi tun randan radda ya taho din sai da ya ban hankuri. Na yi niyya, gaskiya na yi niyya a ban kuma samu wasa, amma hankurin da ya ban sai ni ji daɗi ne, sai ni ƙyale shi. Kuma ga yana zuwa gidana. Kaga tun duk wanda ka zuwa gidanka ka yayi malahi ya baka hankuri, ya dole ka hankura. Shi na sani hankura.
Ali Zuma, kusan duk sati kana sawa matasan dambe, matasa 'yan dambe gasa na kuɗi. Me yake jan hankalinka wajen sawa matasan dambe kuɗi?
Abin da aka ja hankali na dambe ga matasa. Don matashin dambe bai jin has. In ka ga ya fara ko ya faɗi ko a buge shi dai ko ya buge. Kowa faɗin ya kai suna. Ka ji abin da sani ka son samu matasan dambe kuɗi. Kuma ni ina sa musu dambe gidana don ɗaya in ga sun samu alheri. Kuma ni na ɗauko ga sauga don ɗaya ɗan dambe ci gaba. Don Ali wallahi zai ma kuri da ƙarya. Ɗan dambe gaba ɗaya na Najeriya ba su samu ci gaba ba sai da ni shigo harkar dambe.
To amma akwai batu na tun bayan corona kai alƙawarin cewa za ka sa mota ta gasa, kuma 'yan gidan nan kowa 'yan kallo na son ya ga haka, har yanzu a biya gagara gidan nan.
Ali, Maman Sakifa, mota daga a gare ni wallahi ta kai uku, har da ta minista, akwai ƙaramar minista Hajiya ya Kogi. Za mu yi mata damben mota wallahi. Tana nan aje. Amma akan ruwan gada aka yi yau da gobe, yau da gobe, wa iya sa damben mota, ka sa damben mota ruwa su hana, kaga kana taka Allah na tashi. Amma 'yan ruwa sun ka ja da baya, za ka ga wanda aka sa kuɗi, za ka ga wanda aka sa mota. Wallahi Maman Sakifa, 'yan ruwa na ja da baya, ƙaramin sa kuɗi na wallahi 200.
Yau wasan nan da aka yi ka sa gasa har guda uku. Mako mai zuwa da suwa da suwa za ka sa bayan na Dan Ali da shi da Bago Mai Bulala?
To ba ai ni ka san yadda da harka ta take. Yanzu dai na sa gasa guda, sauran biyu. To biyu ɗin nan ban faɗe su. Don abin da sa bani faɗi, ka san 'yan kallon Abuja ni iya abina. Shi na sa haka bani samun matsala da su. Na riga na iya 'yan damben Abuja, 'yan kallon Abuja na iya su. In ɗan kallon Abuja abin da ya kaso in ba kai mai ba akwai matsala. Amma in abin nan da ya kaso in kai mai ko ta barkwanci bai ganin lahinka. To ina jiran su sai lokacin da an ka zo dambe ranar Lahadi. Na dai faɗi babban dambe guda. Sai radda an ka taho damben nan, in ga ɗan damben da 'yan kallo ka ra'ayi, shi zan kawo biyu in sa sai ya zan uku.
Wannan dambe da ka sa wanda za a fafata tsakanin Ɗan Alin Bata Isar Ka da Bahagon Mai Bulala.
Idan Allah ya kai mu ranar Ladi aka buga da safe ba ta gwani ba, za a maimaita da yamma ne ko kuma dai abin da ya
Kai kai, wannan wasan yara ce. Wannan wasan yara ce. Ƙaramar ƙungiya ka koko mai son kuɗi, wanda shi ya yi kuɗi yanzu yanzu, shi ke cewa ya ja dambe gobe a yi jibi a yi don ya samu kuɗi. Ni na wuce wannan tsarin. Ni inda ni samu su na in turmi biyu an ka yi, ni ji dai an kallo na sun yi kuwa yi ana kuwa ana taɓi, ni ga yan kallo sun ji daɗi garan su. To ni buƙata ta ya biya, zan raba ma waɗannan yan damben nan kuɗin nan an ba su daidai da in na aza muku 100,000 100, sai in kawo 40,000 40,000 in ba ku. A kaga damben ɗan Ali na shekaran jiya satin can da wuce, a ba su yi ko wani damben kware ba. Ka gani?
To ya batun kuɗin shiga, saboda na ga wannan damben kana ji da shi a cikin zuciyarka, ya batun kuɗin shiga za a ƙara ko na ne da yake?
A ai maman Sakifa, ka tuna yanzu abin da ke tahi, akwai abin ga mutane ana ruwa ba kuɗi. Ai shi ne sa ka ga na saurara damben mota, don ni na san yanayin mutane. Ɗan mutane na da mu ka ganewa, mai gidan dambe ka ganewa da tawakka. In ana da kuɗin, akwai kuɗi ga jama'a, da tawakka ba mai biɗar ka alhurma, kowa sayan take ɗaya kai wuce. Amma da duk ga mutane na waɗin don Allah da annabi 300 garan, 200 garan, to wallahi an samu matsala. In ka sa dambe akwai matsala.
To Ali Zuma, banda wannan wasa ko wasu manyan dambe da kake ganin ka kawo wa 'yan kallon Abuja sun gansu?
Wallahi na san da su, kuma su za su zo. Kuma ni na shirya wannan dambe na ƙaramin minista, in na gama ta damben ƙaramin minista mota uku gare ni na aji.
Yanzu wani 'yan dambe kake sa ran za su zo gidan nan su taka dambe?
To ai ka san shi ɗan dambe kan wanda kaka ɗan zato ya zo ya yi ma ka abin ƙwarai, ba shi ka abin ƙwarai ba, wanda baka zato shi zai yi abin ƙwarai a gida. Ka san wanda harkar dambe take, wanda haka ma tsammanin ka kire shi zo sai ya ki zuwa, sai ka ga wani nan gaban za Allah ya zo ya kwashe ta ya wuce wata. Al'amarin duniya haka ne, don haka ba a ƙayyade ɗan dambe tun da yawa gare su ga wanda zai zo.
Ali Zuma, kamar yadda aka gani makon da ya gabata an ta cece kuce ga 'yan kallo wanda suke ganin akwai ka'idojin da aka karya, wanda yawanci haka ake tashi wasan. A wannan wasan da za a buga tsakanin Dan Ali da wato Dan Ali Mata Isaka da shi Bahagon Mai Bulala, akwai wasu ka'idoji wanda kowane ɗan kallo ya sani daga kowane ɓangare, saboda ya san cewa in aka wuce nan ka'idojin to an saba dokar damben.
Ani ka'ida ta guda ne, da an ka buge ka dot an ka buge ka ko cikin wage an ka buge ka, in dai ka faɗi baya, ai an ka faɗi ba ba a buge ka ba, za a dawo sai an buge ka ciki. Na ɗaya. Na biyu, ƙa'ida ta in ɗan kallo ɗawai ɗan dambe na Jamus ya zo raba dambe, ko ku Gurmaɗa ana dambe da ɗan uwa ne ya zo raba, ko kudu ana dambe da ɗan uwa ne ya zo raba, to an cire ɗan uwa ne. Ka ji ƙa'ida ta. Ni in dambe biyu an kai yabba yan kallo shawa an kai kuwa, in an kisa an ba a kisa ba, ni zan raba musu kuɗi kowa ya gaba.
Turmi nawa za a yi?
Turmi uku.
To Ali Zuma, daga ƙarshe mai wani kira za ka yi ga 'yan kallo musamman na nan gidan naka?
A yan kallo na ai ni mutane na san da abina, don ina da yan kallo Kogi, kuma ina da su wallahi cikin Nasarawa.
Eh, wani kiran za ka yi gare su?
A ina kiran in Allah ya gwada muna yadda sun kaga ai musu satin ga, to su taho da yadda Allah, da yadda Allah, da ikon Allah zai musu dambe mai kyau, kuma za a birge mutane.
Musa musu shago Amadi. Kawu yaronka Shamsu Auta ɗan Bunza, sojan ɗan Bahagon Manta, sojan ɗan Rabe Bahagon Ibola, Rabe Bahagon Ibola, Rabe Bahagon Ibola, Nokia kowa ji Nokia. Rabe Bahagon Ibola, sojan ɗan da shida da Bahagon Manta. Shamsu Autan ɗan Bunza Tofi, sojan ɗan Bahagon Manta. Musa musu dambe. Idan bai dambe ba gobe, autan Bahagon Sani mola mola. Kawo sakwara, hanya ka ce sakwara, hanya ka ce sakwara, hanya ka ce sakwara, hanya ka ce sakwara, kai tofi, hanya ka ce sakwara. Kusa musu, suna cikin dambe, suna cikin dambe. Kai sakwara, kai sakwara, kai sakwara, ka buɗe idonka sakwara, ka buɗe idonka Tafi. Na rantse da Allah, a cikin gidan damben nan babu wanda sakwara Tofi ya yi ma abin da ya maka. Ya cire ka a semi final, sannan na zo ya cire ka a third place. Sakwara ya samu hanya mara gargada wanda zai hau ya fiƙe ya ta tafiya sai illa ma sha Allahu. Wayo ni Allah na, gursun da gursun, gursun da gursun, gursun da gursun, gurma ta sha wuri, tashi, ta sha wuri, ta sha wuri.